وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda wannan wata da ya gabata, wata mai alfarma, wata mai daraja, wata Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne mu'minai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiya da kyautar da Allahu Imamu, shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, mai suna Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar yadda aka sani, annabi annabin duniya. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. In muka ɗauki annabi da ya fara bayyana, akwai Annabi Adam. Allah ya ƙirƙiro shi da taɓo. Taɓon nan Allah ya jefa wa kun fayakun, yana taɓo ya canja ya zama nama, tsoka, ƙashi, kurkun tsitan tafashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sun Inna masal Isa inda Allah ka masal Adam.
Ƙara lafiya.
Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kana fa kana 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 kana. Annabi Adam ya juya jiki a gaban mala'iku yana karkara a taɓo, amma Allah ya canja shi. Sannan Allah ya jefar da bacci saka uku, yana ƙyanƙyanawa Allah ya zara haƙarƙarin sa na ƙwaya ɗaya. Ya jefa ya ce kun Hauwa, sai mace ta dawo ruwa sai ta miƙe irin Adam, kama ɗaya, girma ɗaya, tsawo ɗaya, komai iri ɗaya. Kaga a nan Allah subhanahu wataala, to mu ɗauka ba bayanin za a yi ba. Annabi Adam ya ci abin da ya ci a sama, ya sauko duniya dan haife ku. Annabi Adam sai da ya samu shekara ɗai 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 shekara 1000 a nan duniya. Irin shekarun dama ba irin wa'annan shekarun ba. A zamanin Annabi Adam, in ka ɗauki Qisasul Anbiya'i a Ra'isul Majalis, babu tarihin Annabi Adam. A zamaninsa da safe ake shuka alkama, da yamma ake girbe, wata 3 yini, wata 3 dare, kwana ɗaya wata 6 a zamanin Annabi Adam. Ko kuma za ka riƙa saka bacci ma, ka kwanta sai ka ji nan da gari ya waye, can ko sai ka yi bacci, sai ka farka tsakiyar dare, kwanta dare, wata 3 za ka ana bacci. Annabi Adam ya samu shekara 1000 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Akan mutanensa su karɓi wannan kalma, da ƙyar da haka suka rinka karɓa, sati ɗaya biyu sai wasu ya a ciki. Da ƙyar Annabi Adam ya samu mutum 40,000 masu imani a zamaninsa. Sannan aka ba shi littafi 10 a wata ruwaya. Wata ruwaya kuma aka ce ba ba littafi, wa'azin kawai aka ba shi. Annabi Adam bayan ya kai inda ya kai, ɗansa Annabi Shitu ɗan Adam ya samu shekara 900, irin wancan shekaru da 50, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shitu ɗan Adam aka ba shi littafi ɗai ɗai guda 50 daga sama, Jibrilu ya saukar daga Rabbil Alamina, ya yi wa'azi, ya yi gwagwarmaya, ya yi wa'azi, da ƙyar isa 45,000 masu imani. Ka haɗa littafi 10 na uba, littafi 50 na ɗa, in ka haɗa nawa kenan? 60. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya gwagwarmaya, ya yi wa'azi, shekararsa 185 shi Annabi Idris, aka ba shi littafi 30, ga 30 ga 60, nawa kenan? 90. Ya samu mutum 180,000. Sannan akwai Suhuf Ibrahim guda 10, in ka haɗa ga 90 ga 10 nawa kenan? 100. Wata ruwaya aka ce Annabi Ibrahim 20 aka ba shi. To kaga ka haɗa annabawa guda shida, Allah ya ba su littafi guda 100 ya saukar musu. Annabi Ibrahim da haka, da haka, da haka ya haɗa mutum 185,000. Ya samu shekara 135 yana wa'azi. Attaura aka bai Annabi Dan Maryam, Zabura Annabi Dawud dan Aisha, Alqur'ani Annabi Muhammad da Abdullahi Rasulullahi. To, wannan annabawa ba ɗan shekara da duk annabawan Allah. Daga sama Annabi Nuhu ba Qur'ani sai ya ce shekararsa 50,000, amma mutum nawa ya samu a jirgi? Mutum 83 da ƙyar ma ya sha da su. Amma kaga shi annabin rahama Annabi Muhammad shekararsa 13 kacal ya musuluntar da duniya. Shekararsa 13 a Makka, 10 a Madina, 23, 20 shekarun manzanci, 3 shekarun annabta, ya isar da ake gabas, yamma, kudu, arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk mun gani sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Idan Allah ya nuna mana girma, ya nuna mana kadari, ya nuna mana martaba, daraja ta Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, da zaka ji ana cewa ai manzon Allah ya kure annabawa, ya kure annaba mursalai, ya kure mala'iku, ya kure mala'iku mursalai, bare kuma ƴaƴan Adam. Allah ya tashi dan ya nuna kadarin annabi a wajen bayinsa, sai ya gayyaci ko ya kirkiro arwahu na annabawa ba jikin annabawa. Ka san Allah ran ya fara fitowa daga cikin sirrin la ilaha illallah, kan ya jiki ran ya fara yi. Ya kirkiro rayukan annaba 100,000 da 20,000 da 4,000, aka ajiye rayukan annabawa ga su ba jikin. Sai Allah ya kirkiro ran manzanni wanda za a karɓi sako a hannunsu 312, wanda ruhin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya kirkiro arwahu aljanu, jinnin da sibina, adadin yadda ya so ya kirkiro. Allah ya kirkiro arwahu na mala'iku sama da wanda sai za su zamani a duniya. Allah ya tara su a saman saman bakwai. In na ce saman saman bakwai, inda ba sama, sama a samawati, in ka tsallake sama ta bakwai to ba sama, sai dai ka tarda wasu dokoki na Allah ko fadoji irin su lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, harutu, irin su sidratul muntaha, irin su al-kursiyu, irin su lawhul qalamu, irin su al'arshi da makamantansu. In dai ka tsallake sama ta bakwai to ba sama, sai sama. Ka tsallake sama ta bakwai da Allah ya ce wata kan wata iya bakwai muka ƙyale ta sama, muka ƙara dokoki da fadoji iri iri. Allah subhanahu wa ta'ala ya tara arwahu a nan gaba ɗaya, sai ya ɗauko ruhin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai ya fito da shi. Wannan ruhi na manzon Allah ya taho kewaye annabawa, ya kewaye manzanni, ya kewaye mala'iku, ya kewaye manzanni a cikin mala'iku, ya kewaye duk da sibina, ya kewaye tun daga ruhin Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ɗa nan gaba da za a haifa. Allah ya fitar da ruhin da zama Allah ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Komai mun tsara shi ne fa a rubuce. In kaga ya zo, ya zo ne dama can Allah ya ajiye abu yana nan kusa. Wannan ruhi na manzo Allah da izo ya kewaya kewaya, sai Allah ya jefo tambaya, ya ji wa zai ba shi amsa a wa'annan bayin rayukan nasa. Yace alastu bi rabbikum? Ruhin annabawa da mala'iku da sauran aljanu ɗayan Adam, shin wai ba ni ne ubangijin ku ba ne? Ake shiru. Sai ruhin Annabi Muhammad sai ya buruzi ko ya zuhuri a sunansa a zahiri, sai sirrin zatin Allah ya buruzi a sunansa a zahiri, sai Allah ya wayar da idan Annabi Muhammad a ruhi. Ka san a ruhi ake duk wannan abubuwa. Yanzu wannan fitila za ka samu da ruhi, sai ta ci gaba da magana, sai ta aiki. Ruhi shi ne ɗan ana cire ma yanzu kai ma awa 24 aka baka, sai ka fara lalacewa, sai ka fara fashewa, saboda sinadarin rayuwarka wannan ran ana cirewa fatattakewa za ka yi. Haka Allah ya tsaro. To wannan ta sa wannan ruhi na manzo Allah sai ka yi sirrin Allah ce bala anta rabbuna, haka ne, ai kai ne ubangijin. Sai Allah ya ce da wannan rai, je ka ka shiga cikin joninka, ya ce da ruhin Annabi Muhammad. An ba shi umarni, wannan ruhi sai ta la ilaha illallah. Waccan ha'un ɗin ta la ilaha, ha'un ɗin ta buɗe ta faɗi ta tsawo, ta buɗe ta faɗi ta tsawo. Manzo Allah yana zuwa karab, sai shi cikin wannan hawu yana shiga karab, sai Allah ya rufe, ya saka da Sakandamance shi ya jona wa kun ya kunu wannan ruwa yana cikin ha'u, sai Allah ya buɗe ha'u, yana buɗawa sai Allah ya tunkuɗo harafi guda huɗu, sai ga mimu, ha'u, mimu, dalin, sai ga Muhammadu. Sai Allah ya gama dalin, sai ta koma Rasulullahi. Sai Allah ya ce to wannan mai sunan da na kirkiro shi da na fitar da shi a cikin la ilaha illallah, da shi za a yi tafiya. Ibada ta ma ni Allah da za a yi in ba mai wannan sunan ko ba ibada. Duk ibada da za ka yi Allah ba manzon Allah, sunan ka ba a kura, sunan ka wa qadimna ila ma amalu min amali fa ja'alnahu haba'an mansura, sunan da kenan. Ka san dalili me ku girma ne wanda ake wa Allah? Sallah ce ko ba sallah ba ce? To duk Qur'ani ba sallah raka'a ɗaya. Kace da Allah ma ana gaba ta malam Allah Allah ma ta shiga wata sura ko wani subuli ko wani jiz'i ko ta aya ta kawo sura guda ɗaya tak raka'a ɗaya a Qur'ani, babu. Duk Qur'ani ba sallah raka'a ɗaya. Kana ina? Kana cikin Annabi Muhammad. In ka ga sallah a Qur'ani to na jona ce, amma sai aka haifar ta a cikin manzo Allah, a cikin sa aka kwafe ta. Duk da ni ba haka ba ne, ba nuna ma sallah kaje da take a Qur'ani, amma dai a ce ga wani jiz'i wanda sallah take babu, babu shi. Kana ina? Sirrinta yana cikin Annabi Muhammad. Ai kuma da tun Qur'ani sauka, Annabi ya zo ya sallah raka'a biyu, nuna duniya ga yadda za a yi ma ibada. Za ka ke ganin shi wannan annabi ya kula kowa, kuma dole sai ka tafi da shi, ko ka ko so, sai ka tafi da manzo Allah. Yanzu na ce ma menene in za ka yi sallah, me za ka fara yi? Ba alwala za ka yi ba? To alwala balle guda huɗu Allah ya faɗa Qur'ani, huɗu ba na biyar sai Annabi Muhammad. Sai ce to Allah ya ce ku guda huɗu, ni kuma ga guda uku na sa. Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. In ka ce da aran ba ka na biyar babu, yana ina? Ina cikin Annabi Muhammad. Sai ce ga na guda uku, Allah ya faɗi huɗu, yona zama bakwai. Kuma dole sai ka yi na Annabi. Da za ka ce a ai ni na Allah zan yi, wancan na annabi ba zan yi ba, ya sunan ibadar ka bari sunan ka ta lalace, Allah ba zai karɓe ta ba. Saboda me? Tunda Allah ya sa manzon Allah a shiga musulunci, sai ya kira shi a sunansa, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya ce sunana ne ɗaya, sannan sai sallah, sai wannan ya kawo, sannan sallah take kuwa. Kuma a cikin nan akwai sunan manzon Allah. Ai hikima Allah ya bayan sa dan ya haskaka mana kadari da girma na manzon Allah. To kaga yanzu ka samu alwala wanda dokokinta, ko bayan ukun da manzon Allah ya sa, ko yaro ɗan islamiyya ne ce kai farlan alwala da wani, sai ce ba bakwai. In ka ce kawo mu alqur'ani, zai kawo in ya sani, in malami ne kawo, in yaro ne kuma sai ka ya jona da hadisin Annabi Muhammad. Kalmar da manzo Allah ya faɗa sai a shigar, sai guda bakwai. To bayan guda bakwai ma alwala, sai Annabi ce ga guda takwas sunna, a zo a yi wanke hannu iya ba shi a Qur'ani. Annabi ce a yi. Ni na san Allah, na san sallah, na san yadda yake so a yi ta. Ba shakka ba Qur'ani Annabi ce a yi, ba kuskure baki ice a yi. Duk dai abubuwa manzo Allah ya sassaka, ya sassaka, kuma dole sai ka yi wannan manzo Allah. To kaji ɗaya, in an zo sallah tsayawa ake ba zaune ake? A tsaye ake ko? To me Allah ya ce dangane da tsayuwa a cikin sallah Qur'ani? Allah sai ya ce hafizu ala salawat wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya gaban Allah qanitin, ku haka kuna masu biyayya. Ka samu dalilin tsayuwa a cikin Alqur'ani. Aji ɗaya, tunda ka samu dalilin tsayuwa, sai me zaka? Sai niyya. Niyyar nan kudirce ta zaka yi zuciyarka. Ka san wani zaka kira cewa Allahumma inni nawaitu ana, wannan babu shi a hadisin ko babu shi a risala, babu a Izziya, babu a Askari, babu a Fathul Jawad, babu a Qarabu, babu Allah wani hasani ba da Allah ya ce ko inda wani malami ma ya ce in ka zo sallah ka ce Allahumma inni nawaitu ada, babu a hadisin Annabi, babu. Saboda haka wani yaro ya akwai wata mace duniya nake na san ina yaro ne ma na karace ta, amma hadisi na ce ba ko ne babu a ciki. Duk abin da Annabi Muhammad ya faɗa shi ake yi. Ya Annabi bai faɗa ba, musamman ibada. In ka ce za ka yi, to ganganci ne. Nan Qur'ani ta ce laqad kana lakum fi rasulillahi liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Duk wani Da za ku Allah ce ga Annabi Muhammad, ku je. Allah gol isa kan maka gashi nan, abin da ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari, wanda kuma yayi ba lalle kai shi ba. Akwai abin da annabi sunna ce ta fi 100 ba kai saka aikata ta ba, kuma annabi ya yi ta, amma kai ba a ce ka ba. Saboda akwai sunna khususiyya wacce Allah yake banci annabi shi kadai ake buƙata yi. Kaga yanzu ka samu dalilin tsayuwa sai niyya. Qur'ani ne ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salat har zuwa ƙarshe. Shine kai ka kudurce a zuciyarka Allah zan bautawa. Sai annabi ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Shikenan ka samu dalilin ka ɗau mota, wa za ka bautawa? Allahu. Ka kudurce a zuciyarka kana zuwa sallah za ka yi. Yanzu ka sami tsayuwa, ka sami niyya, sai kuma kallon alƙibla. To shi kallon alƙibla shi kuma da bai. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina, yana kallon Baitul Maqdis yana sallah ba Ka'aba ba. Ka'aba da annabi ya baro gunki ne a cikin 365, ba dama a kalle ta ayi sallah. Annabi sai yake kallon Baitul Maqdis. Dama ina Makka ma Baitul Maqdis yake kallo, da ya dawo Madina ma Baitul Maqdis yake kallo. Sai Yahudawa Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa da ƴan Haibara da ƴan Najrana suka kulle kulle suka zo wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Ka ce ka zo da Qur'ani sabo, ka zo da annabta sabuwa, ka zo da Allah sabo bil, to me yasa baka zo da alƙibla ka sabuwa ba? Inda muke kallo nan kake kallo, mu canza alƙibla mana. Wannan abu sai riƙa yawa zuciya annabi nan ya kai ya kawo, ina ma a canza mu alƙibla. An zo an yi sallah da azuhur, annabi ya yi raka'a ɗaya, goshin sai na ƙasa, ya rinka juya idansa, Allah ina ma ka canja mu alƙibla. Yahudawan nan sun ce a canja mana alƙibla. Zai ɗago sai Jibril ya faka waɗansa, ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa gare ka, ya ga abin da kake so ai ma abin da kake so Allah ma ya ce shi yake so. Ka tashi fa walli wajhaka shatr masjidil haram, haka Alqur'ani ya ce. Tashi ka juya ka sai ka masallacin harami. Annabi yayi ɗaya nan ana tashi sai juya ne kalla, yana kalla tashi ya juya kan ka ce me sai aka canza alƙibla take ana, saboda me? Allah ya ce abin da Annabi Muhammad yake so shi ma Allah shi yake so. Gunki ne a cikin Ka'aba 365, ka san ba a yi tsaye da abu sai da aka yi Fathul Makkata. Fathul Makkata kuma kaga sai da ma annabi ba ta aka ko sai wannan hajji da ban kwana da sauransu. Ka gani, to kaga in ka duba za ka cewar Allah ya canja alƙibla ta koma gabas. Allah ya ce da mu'minai aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke a duniya mu'minai, alƙibla inda Annabi Muhammad ya kallata nan za ku kallata duk inda duniya. In kai ka kalli kudu ko arewa kai sallah Allah ya karɓa, bako ne. In ka je bakon gari baka san kowa ba, baka san alƙibla ba, lokacin sallah yayi kalli ko ina kai sallah kuma Allah ya karɓi sallah. Wanda ya kalli alƙibla bai fi ka ƙarfin sallah a gurin Allah. Don kai rashin sani ya riƙe ka, kuma ka bari sallah ta shige ka tashin hankali ko da da kaɗan kuwa. In kai sallah ma sai kai a zuwa ka kalli nan, la'asar ta ka kalli nan, a'a baka sani ba sai magariba ta zo yan garin suka fito ka kalli suka kai malam, ai nan ce alƙibla ba nan wace, kuma ga magariba ta yi, wancan azhar da al'asar ta yi, ba za ka canja ta ba, ta yanzu lokaci za ka kalli. Kaga addini mai sauƙi don an baka dama. Yanzu yan uwa ka samu dalilin kallon alƙibla, ka samu tsayuwa, ka samu niyya, sai mai kuma sai kabbara harama. Qur'ani me ya ce? Wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah a sallah girmamawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tashi da zama. Wannan da Allah ya faɗa, annabi ya faɗi tsare-tsaren da za a yi, saboda ba akan sallah zan yi bayani ba, saboda na riga ne shi ina da wata kalma ne dan na warware abu. Shi yasa dan wani zai ce ya za a ce sallah ba ta Qur'ani, ba sa na ce ba ta ciki ba, na ce ba raka'a ɗaya tak da ka isa ka tsara ma Qur'ani wacce wata sura ko wata aya ko wata ika, sai dai tone tone kamar inda nake tone yanzu ayoyin abu ɗaya suke ko a sura ɗaya suke, waccan tana can take ɗaukowa. Kuma wallahi ni ba hafizi ba, amma ko wannan abu yanzu ka ce haɗa ma sunanta a Qur'ani, wallahi sai na haɗa ma. Ka ga yanki ce kaza tona ka tona kaza me ta kasa su magana ta haka Ai Qur'ani ya kira saboda me? Kai kana da shi ɗaya ne, ni ina da shi ɗaya ne. In na ja na kuskure na ba na Qur'ani, ba kai saka ce Qur'ani ka san shi ba. A'a, kaga an ka duba ka samu dalilin kabbara, kabbara ta me? Ta harama. To sai me za sai karatu kuma an yi kabbara. Qur'ani sai ce faqara umma ta yasara min al-Qur'ani. Abdurrahman bin Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas da Suhaib da Sa'ad ibn Sa'id suka zo za su yi sallah. Ana kabbara sai ce ikra bismi kai tsaya. Ya za ka karanta ikra? Ya Rasul Allah ce bakara umma ta yasara min al-Qur'ani. Sai ce a ni na san Qur'ani, na san tarjuma Qur'ani. Yace Fatiha za a yi sabab min al-masajid wal Qur'an al-azim. In ba ita ba sallah. Ita ko duba ta ne kai haka sai kai sannan kai sallah ba Fatiha an karɓa. To sai dai kai sabon musulmi ne. Yau ka zo ka karɓa addini, ka kai sabo ne a ciki. Sai a ce je kai subhanallahi, ka je kai wanka. In za ka yi kabara ka ce subhanallah, subhanallah, subhanallah guda takwas, Fatiha da sura kenan. Kai ruku'i, subhanallah. Ka gama sallar sai a ce to zo, sai a fara biya ma hurufin da iya. Daga nan sai a ce ka ce alhamdu lillahi in ka iya, sai a ce rabbil in ka iya, alamin in ka iya. Nan sai a ce to ka ba wajen subhanallah ka da kan wannan ita za ka riƙa sallah. Duk motsin ka shi za ka yi. Ko da ma an haife ka a cikin musulunci, ka taso a musulunci, iyayen ka duk kaga suna yi, amma a kai ka makaranta ka fara iya. Kaga a nan sai annabi ce wannan Fatiha tun daga annabi Adam ake sallah, amma Allah bai zo na annabi zo gaban sai karanta Fatiha ba. Annabi ne ya taba karanta Fatiha a cikin sallah, babu shi. Duk annaban Allah kaf, in attaura ce, attaura za ka karanta, in zabura ne, zabura ce, in injila ce, injila ne, in sufi Ibrahim ne, sufi Ibrahim ne za ka karanta. Amma batun Fatiha Allah bai zo wani annabi ko al'umma wata annabi sun zo gaban Allah sun karanta daga alif zuwa wala bali ba. Allah bai ce ya ajiye ta ne ga annabin ƙarshen zamani, shine Annabi Muhammad, da kuma al'umman manzon Allah. So da Allah ya ce yana da wuta guda bakwai, ba maganin wuta Allah Qur'ani ne da Fatiha. Wuta ba guda bakwai bace? Akwai jahannama, jahim, lazza, sakara, hutama, hawiya, sa'ira. Nawa kenan? Bakwai. Hadisin da Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Tirmidhi ma ya rawaito, kai Nasa'i ma ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, Ibn Majah duk sun rawaito. In kai sallah raka'a biyu na farilla, a ƙarshen sallama ka karanta ayatul kursi ka ba ɗaya tak, Allah ya ce na rantsa da zati na wannan bawa ba abin da zai hana mu shi aljanna sai mutuwa kawai. Saboda Fatiha ita ce maganin wuta guda bakwai. Duk sanda ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce a cire mu wutan farko, ita ce hawiya. Kana zuwa wani bali, Allah ya ce a ɗauke mata hannu, ku rubuta mu da zai mutu ya aljanna na bashi. Wannan al'umma ita aka ajiye wannan al'umma Annabi alaihi salatu wassalam. To kaji wannan ke. Kaga a nan ka san kullum karanta Fatiha, ko idan ka je wala balina sai ka ce kul huwallahu ahad iyana. Ko sallar juma'a ce kai ba da ce ma bace ba, hamsu salawat ba ce bace ba. A'a, sallar idi kuma da karama ta yi, ba malamin da yake sai ka karanta tilan aya ita ce kul huwallahu aya huɗu, ko ba ita kaɗai bace? Ita kaɗai ce Qur'ani aya huɗu. Ita kanta aya huɗu ba sai ka karanta aya ɗaya ta shi ne kowace sallah da ka sani sai da ce ka ɗan take ta, amma dai sallah Allah ya karɓa ta yi. Kaga a nan ka sami karatun Fatiha, ka samu sura. In ka samu sura, ƙarshen sura me ake? Me liman yake? Ruku'u yake. Qur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Wannan shine dalilin ruku'i a cikin Qur'ani a sallah. Da Allah wannan wala talbisul haqqa abu da yake da bakara wace sara ba abu da yake isa na ce ma dole dole za a yi wannan. Kaga bakara bakara ce wannan nasi an ɗauko can, an ɗauko nan, ana so a jona a tashi raka ɗaya Qur'ani ake buƙata. Kaga abin da Allah ya faɗa kenan. Ku yi.
Ruku'i tare da masu ruku'i. Amma duk Qur'ani bayan da Allah ce irfa'u ru'usakum, ku dago da kanku in kun yi haka, to ba nasin da ya ce dago sai Annabi Muhammad. Sai ce Allah ya ce ku ruku'i, na kuma na ce a dago. Sa ka na ce duk motsin da zaka ce manzo Allah ya sa ma ko Qur'ani za ka karanta, in Annabi bai nuna ma tsarin abin yake ba, barna za ka yi. Domin me? Shi aka sauko da Qur'ani tun daga alif lam mim har zuwa sadaqallahu al-azim. Ba shi ne ƙarshen Qur'ani ba? To akan harshen bakin Annabi Muhammad aka ce. Kaga malami ne kai, baka zama malami ba sai da manzon Allah. Idan kuma ba a sa ake cewa kitabu wa sunna ba, to kitabu Qur'ani a bakin Annabi, sunna kuma shi ne. Kaga dai abin da ya dawo da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa to ala ayi hali shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne uwar halitta ga baki ɗaya. Duk wani motsi da zaka sa ka na ce sai manzon Allah ya shiga. In Annabi bai shiga ba, wannan abin ya lalace. Kaga wannan ke. Annabi ya ce a dago, in an dago daga ruku'u me za a tafi? Sai kuma sujjada. Qur'ani sa ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ba gaban Allah.
Kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi su. To, Allah subhanahu wa ta'ala kaga a nan ya ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi gaban Allah a waje takwas a jikin ka, kullum za ka durƙusa gaban Allah. Mu takwas ɗin nan sai ka faɗi, kuma sau biyar. Amma in kai sau bakwai ma, mu bakwai, to yayi. Kaga na farko Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da ya ce, a faɗi gabansa a yi sujjada a gaɓoɓi guda nawa? Gaɓoɓi guda takwas, mana a fuskantar jikinka guda takwas. Na farko ga goshi, ga hanci, nawa kenan?
Biyu.
Kaga biyu. Biyu ga tafukan hannu biyu, nawa kenan? Kaga huɗu. Hudu ga gwiwa guda biyu, nawa?
Shida.
Shida ga kafa guda biyu can, nawa?
Takwas.
Takwas. Kullum wannan faɗuwar sai ka yi ta a gaban Allah. Wanda shi ba wanda za a yi wani. To kuma duk Qur'ani Allah bai ce ka dago daga sujjada ba sai Annabi Muhammad. Sai ce kun yi sujjada, ni na ce ku dago, kun ga ma yadda ake yi. Annabi ya dago. In kuma ya sabai yadda za a yi duniya kuma ta tsokana a ina? A jikin Annabi Muhammad. Wannan gobe gobe kuɗi ne ma na ga sai ta tafiya da ni, ai ba za a ji ce to ni kuma zan tona ta Qur'ani sallah. Na gano ta kuma na tona ta gashi. A ɗaucan, a ɗaucan, a tattauna ta, ta zama sallah raka'a ɗaya an samo ta, an samu hujjar yin to gashi. To in ka ɗago sai me? Sai zama, zama mai Qur'ani ce, sai ce fa iza faragta wa ila rabbika. Haka Qur'ani ce, ya Annabi Muhammad. In ka idar da sallah ka zauna a nan kai kwaɗayi zuwa ga Ubangiji, shine Allah da bai da babu komai da dan a koya mana. Annabi ce ba inda Allah yake tafiya zuwa fiye da bigiran sallar farilla. Kisa da an yi ka daure ko ɗan wani abu minti Duniya ba a sallah, kuma duk duniya ba a cewa la ilaha illallah zalla. An jirkita, an gayyara, an baddala. Duk littattafan nan 100 da guda uku zuwan Alƙur'ani da an canza su, ba aiki da su. Ahli kitab sun rikita su gaba ki ɗaya.
Amma Annabi Muhammad
Muhammadu da bani da na faɗa, wallahi a shekara 23 ya girgiza duniya, ya cusa mata la ilaha illallah.
Saboda
maganar manzon Allah tana riƙe zuciya, in ne ka ji maganar sa, magana ta gare. To wannan kenan. Ga kiran sallah ba a taɓa yin sa ba a duniya tun da duniya take. Annabi Ibrahim me aka bashi da ya gama gina Ka'aba? Shi da nasu Annabi Isma'il sun suka kafa Ka'aba, amma ba a haife su a nan Maka ba. Ka san duk annaban Allah ba dan Maka, ba wanda aka haife shi a Maka. Duk annaban da 120,000 da 24,000, manzanni 312 da annabi, ba dan Maka a cikin su. Duk ɗan wani gari ne daban. Duk annabi zuwa yi. Dan Abdullahi bin Salama ya tambayi manzon Allah, ya nabi Allah, annaban Allah nawa ne? Yace 124,000. Ce kai gaskiya.
Manzanni ba?
313. Kai gaskiya. Akwai ko Larabawa irin a cikin annabawa?
Annabi sun fi daga yadda wace akwai.
Ku dubu nawa ne? Ce a'a. Annabawa Larabawa mursalai iri na
Manzo Allah ne ce, sai ce guda bakwai. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko a wajen Qur'ani bai wuce ko wani sani.
Shi annabi Allah, za ka iya ganin annabawan nan guda bakwai Laraba irin ka dan in kiyaye da su?
Ya dan salami.
Ba ni kunnanka. Ice na baka. Ice ƙirga. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mun wa'annan guda bakwai ba baka. Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi, Kan'ana,
Cikin dutsen biran zikin nan yuka mahaifiyarsa ta shiga cikin kogon dutse turkuki ta haife shi.
Annabi Isma'il an haife shi a wani sabo kusa da gidan Bilkisu mai garin zinariya, daga bayan Baitul Maqdis. A nan Annabi Ibrahim ya zauna da Hajara da Saratu. Ka san abin da ya zama wani iri. Shi kan Namaru da ya kama Annabi Ibrahim ko na saka shi a wuta, wutan bata ci shi ba. Allah ta kama mata tsawa, ya ce muka ce wa qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala. Sai da aka kwana 40, wallahi duk wutar duniya ba ta taɓa ba. Wacce aka yi wa wutar duniya sai ta karɓi kira saboda doka Allah ne. To ƙarshe ne ya fito sai da mutum ke kai Ibrahim, ba za ka zauna a garin ka ce garin iyaye na ne. Ce na sani, ko kamar wannan garin ko in je tattara iyaye duk wani su.
Sai ce to na zan fita. Akwai Saratu ta zo daga gidansa Annabi Lut daga can Sodoma.
Ta tarar da wannan abin ya faru. Ibrahim ya fito shi kaɗai haka da mayafi a jikinsa. Ta ce, malam, kai waye? Ce ni annabin Allah ne, suna na Ibrahim. Ta ce kai, abin da mamaki, a ko sa mutum a wuta, wuta da kicinsa, ƙarshen wutan ma a rinka taɓa ta ba a jin zafinta.
Kai, na yarda da Allah nan na kuma na imani da kai, zan bi ka. Ce zo mu.
Su direct suka fito kan ana ga ɗaruruwan mutane ana jifan su da dutse ake wa Ibrahim. Haka ya fita daga cikin wannan gari, ya gangaro sai ga Jibrilu. Allah ce mace ce ka aure ta. Ya aure ta misali. Sai zo zai shige ta wani gari ana ce maka akwai sarki su.
Wannan sarkin
ka'ida in ya ga ɗaya mace sai ya yi aure da ita tilas. Wasu mutane suka ce, ya Ibrahim, muna son ka amma ba za mu iya imani da Allah ka da kai ba. Sarki na wani kashe mu zai, muna kallon imani dole mu aure shi. Amma za mu baka shawara, wannan garin da za ka shiga a wani sarki ana ce maka Bilkisu, in ka shiga wannan garin ya ga wannan matar taka sai ya yi aure da ita tilas. Annabi Ibrahim duk wannan sai ballo itace, ya yi akwati, ya ɗau sarki saka, ya ɗau ganye izuba, ya ɗauka akan sai gangara garin. Dole sai ya fita garin saboda gano aka yi. Ya gangara ina tafiya, ya shige waje ɗaya, waje biyu, waje uku. Sai wani ba askare sai ce, kai, me a wannan akwatin? Sai ce kayana ne da na mallake. Ce muna son mu gani. Ce kayana ne ba ka kwato. Sai ga za a kayar kuma ba ta sake a ciki. Sai ce ku tsaya. Ya rungumo akwati ya ajiye. Ana buɗe ganye sai ga mace. Askari sai ce to wannan sai ta je gun ainihin sarki ɗauke su. Aka ɗauke ta aka tafi da ita gun sarki. Yana ganin ta sai ce kai, wannan mata waya? Sai ce mata ta ce. Auren mu da ce ta tana da miji.
Ke ya ke dafa kafaɗarta, sai ta saki hannunsa, hannunsa zuƙe. Sai ce haba Ibrahim,
tsafin da kai wa Namaru ni za ka yi?
Sai ce a'a, za ka taɓa abin da ba haƙƙin ka ba ne, kuma Allah yana da doka a kan haƙura. Sai ce haka ne.
To yanzu taɓa ta shine doka ce, doka ce ta Allah, ka taɓa abin da Allah ya haramta maka. To roƙi Allah ya bani hannuna mu tafi. Na Ibrahim koma ko ya ce Allah ba shi hannunsa dan ya ban mu tafiya. Yana zuwa ta hannun naka ya sa Ibrahim da hannunsa sai Ibrahim yake. Dan na ce na taɓa ta kai mata kamu ita an kuma sake hannunsa. Sai to Ibrahim ya haka ne? Ya ce ina da wani Ubangiji sunansa Al-Qahhar Al-Jabbar Al-Mutakabbir. Ya komai zafi kuma shi zuciya yake kallo Ubangiji na. Kai a zuciya kake yaudara sai ka taɓa shi kuma yana kallon zuciyarka ko wanda ba ka ba. Ko roƙe shi ba wani za ku tafi. Duk wanda aka ba shi hannunsa sai ya ce kai ku kai ta gun mata a gaisa ta. Aka kai ta wani gado na tsari in dai an sa mace wannan sarki sai da ita. Aka kai ta aka ajiye. Annabi Ibrahim sai mata haka ta akan gado, ita ma ta ma haka. Shi sarkin hijabai yake gani na gini. Annabi Ibrahim an yage hijabin ya gani dan zuciyarsa ta samu tsarki. Tunda an gaya ma wannan sarki ga matsalarsa, aka zo aka ce ya kai mai mulki an kai ta cikin mata ka je gabatar da ita. Ya ce kai Ibrahim za mu je a gabatar da gun mata. Shi kuma Annabi Ibrahim ya ga matarsa a kan gado. Ya ce sai ka dawo. Sarki ɗin ɗin ito ito sai da ya zo ga shi ga Saratu mata Annabi Ibrahim. Kawai sai ga wasu maza a kusa da ita, nan ɗaya a bayan ta nan ɗaya, suna hayaƙi da sarƙa a hannunsu, kuma shi sarkin bai san su a ɗakin ba. Sai ya tsaya can ikan da Saratu ikan da mazan bayan ta bai san su a cikin ɗakin ba. Sai ce kai ku kuma ba suka ce shigo mana. Ai shigowa za ka sai ka san su waye. Ka shigo aka ce. Sai ce an ƙya shi. Waye bai san su a ɗaki? Shi bai san su ba, ganin su kawai. Wannan ta sa da suka taka mata sai faɗi su ma. Sai farka sai ce da askaransa ku riƙe hannuna. Aka fito da shi sai ce ku je ku fito da ita amma ku yi hankali da ita. Aka fito da Saratu sai ce Ibrahim wannan matar ka ce? To yanzu ce tana da rikakkun aljanu masu masifa don bala'i hayaki suke kuma ɗan tafiya a kuma ba ka san dan ko ba su ba ne, tsarin Allah ne kawai. Kamar wannan garin da gwamnati kar ka zauna a nan ke ina Hajara ku ji sarki ku yanka sarki wanda za ta ba da Isma'il ke. Sai ta fito ce ke Saratu na ba ki wannan kuyangar tawa sunan ta Hajara ku tafi. Ibrahim ga raƙumai na baka, Ibrahim ga dawakai na baka, Ibrahim ga raguna na baka, amma ka bar garin nan. To ka ji dalilin da isa Annabi Ibrahim ya gangara da wa'annan abubuwa nasa sai da ije wato sabo ki zauna shi da Saratu a nan matarsa wannan kuma bai gaske suka daɗe sai da Saratu ta kai kusan shekara 80 ba alama mata na ciki irin ma ce bar nan ba. Sai ta ce ya Ibrahim na ga hankalin
Ya damu akan ka samu ɗa, to na yanta wannan
kuyangan man ka aure ta dan ka haifi ɗa ba za ki dawo ba. Ta ce ai ina son ka dan Allah ne, tunda dan Allah nake son ka Aka yanta ta ya aure ta.
zan yanta ta.
Karan farko haɗuwar farko sai ga cikin Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim da Rahman yanke wannan ta sa kaga Annabi Ibrahim a ina ya ɗansa saboda na kai.
A wato
Sannan
sai wani abu ya rinka faruwa tsakanin yanke shi ne gaba ɗaya.
tsawo ne Annabi Ibrahim ya je aikin wato Allah ya turo masa ya je gina maka Ka'aba, domin tun da aka yi ruwan tufana babu Ka'aba. Allah ya turo mala'iku sun ɗauke ta ta sama, dama shi ya turo aka ajiye ta, wannan daga Allah take ginin Allah. Amma na biyu
Allah ce Ibrahim ya gina ɗaki
wanda za a rinka ziyartarsa. To abin da ya faru sai ya ce Jibrilu a tambayi Ubangiji in na je hada da Isma'ila wato ɗansa kenan, saboda ƙabiyar da ta faru ne
Da aka haifi ɗan ta ɗauki ɗan haka
sai Hajara sai ta ce kai ban daɗe da babanka ba, Allah ya azurta ni da kai. Sai ta ji ba ta jin daɗi, ta ce haba Hajara, ni ma ni ne da shi yau shekara 80 ban samu haihuwa da shi ba, kin san kyautar ta Allah ce, da Allah ya ga dama ta ya bani ta kuma wannan na biyu. Sai sa ta ce ke na rantse da wanda ya ko Annabi Ibrahim da gaskiya yau sai na zubar da jini. Hajara ta shiga ɗaki da ɗanta Ismail tana zuwa ta kulle ƙofar. Aka buga aka buga ta buɗewa tun safe rana ta yi yamma ta raro duk da wannan magarba sai ga Annabi Ibrahim sai ga ɗakin matarsa a kulle wancan. Sai ce ke Saratu, ta ce na'am, ina mai wancan ɗakin? Tana ciki. Me yasa ta shiga? Ta ji ta gaya masa. Sai ga Jibril, Allah ce abin da Saratu ta faɗa gaskiya ne kuma zub da.
Jinin sai ta yi, sai an yi shi a gidanka, ba za a yi ƙarya ba. Amma Allah ya ce ga ƙaya ta aduba, wata ruwayar ga ƙarfe allura, ka riƙe Hajara a biyan Saratu wannan allura, ka huda mata wannan kunnan, ka fasa mata wannan kunnan, shi ne hukuncin da Allah ya yi. Kira sa Hajara, ki ɗauki Hajara kin ji.
Asalin kunne kenan.
Ki daina irin wannan, Allah ya ce za a huda miki kunne sai jini ya zuba. Aka riƙe ta, Saratu ta huda mata. Annabi Ibrahim sai ya ɗauko dinariya guda biyu. Ya ce ke Hajara ga wannan, Saratu ga wannan, sai karɓa. Saratu sai Allah ya jefa mata wani abu, ita kuma Hajara sai aka bata ilimin lutanni, abin da ba taɓa karanta ba ba. Sai aka ba ta dama ta ɗauki mai shari zarto, sai ta kankare, ta kankare, sai ta yi kallabi, sai ta yi kunne, sai ta makala ɗaya a wannan hudar, ɗaya a wannan hudar. Shi ne farkon sa ɗan kunne a duniya a gun mata gaba ki ɗaya. Allah yana so kulle ɗan kunne, amma ta dokar gidan Annabi Ibrahim, tun da gidan Annabi Ibrahim aka samu ɗan kunne gashi. Tana fitowa, Saratu sai ta gani, ta ce ya Ibrahim, ya ka sa na huda mata kunne, ni ma nake sha'awa a huda miki. Shi kenan sai na riƙe ki ma a huda. Ya riƙe Saratu, Hajara ita ma ta rama. Daga nan kuma duk mace in ta leko ta ga mace ɗan abun yana ɗan lilo, sai ta ce kai, ya kuka makala wanda yake lilo, gashi kuma ya zo kunna ce ɗan kunne ke ya kuke hudawa ce ko ina. Duk mace ma yanzu in ba ta da shi ta zama namiji. Sai Allah ya ce mata farko ba a saba mata, ka ɗauki ɗanka ya Ibrahim, Annabi Isma'il, da Hajara matarka, ka kai su dajin Maka ba gida ko ɗaya, ka ajiye su a nan, ka daina tunanin Isma'il ɗanka ne, Hajara matarka ce, ka bar su a nan. Wannan ta sa ya ɗauke su ya kasu nan. To kaga ba a nan ya haife su ba, Maka tana daji ba gidan ko guda ɗaya. Ka je kasuwa ka ce Muhammadu Rasulullahi. Littafi ne ka ga tun Maka tana daji yadda aka kafa ta, yadda aka gyara ta, yadda ta tsaru har zuwa gidan su Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Shi sa Annabi ya raba duniya gida uku. Yace duk inda kaga Balarabe a duniya dan Yamani ne, duk inda kaga Bature ko Banasare dan Italiya ne, dan Rum ne, duk inda kaga baki dan Sudan. Wannan guda uku haka manzo Allah ya raba duniya akan wannan. To wannan ta sa Allah ya turo a gina Ka'aba. Sai ya ce to ya Ibrahim, ya Jibrilu, in na je in sa ɗana ya taya ni mu gina Ka'abar? Allah ya ce su yi tare. Akwai karatun da yawa ne na yanke. Ita Sara Hajar ta je nan da ɗanta, in ka duba suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam, ta je ta ajiye, ya ajiye su, ta ce ya Ibrahim, ya za ka ajiye mu a daji, ba gida gaba ba gida baya, ko Allah ne ya ce ka ce? Eh, Allah ne. Sai ta ce gaskiya ne, to zai riƙe mu na sani ne ka. Annabi Ibrahim ya ce abinci Isma'il ya ƙare, dan abin shan ya ƙare, Saratu Hajar ta rasa abinci, sai ta tafi dutsen Safa, can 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 ta hau. Ita ta fara aikin Safa da Marwa a duniya gaba ɗaya. Sunnar gidan Annabi Ibrahim kenan. Ta hau Safa, ta koma Marwa, ta dawo Safa, me take yi? Wai in ta hau Safa sai ta yi haka. Ko za ta gano wani gida ko wata wuta dan ta je gun lalle za ta samu ɗanta Ismail abin da zai ci ko abin da zai sha. Sai ta ga duhu dudu, ta kalli gabas, ta kalli yamma, ta kalli kudu, ta kalli arewa, ba alamar wani gida. Sai ta ce sau bakwai. A na bakwai sai ga kira daga cikin dutsen Aba Kubaisi. Ya ke sa Hajara, Allah ce ki dawo jikin ɗanki, mun fito miki da wani ruwa, wata ƙorama mai tsarki, abinci ne wannan ruwan kuma abin sha ne. Tana towa sai ta tarar da ƙarƙashin ƙafar Ismail ya zumburo rijiyar Zamzam. Sai ta riƙa cewa zam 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 ya mubarak, tsaya a nan ya mai albarka. Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ce wallahi ba dan Hajara ta ce tsaya a nan ba, duk duniya da yi wayar da Zamzam. Amma ta ce tsaya a nan, sai dai ka sha a nan, ka ɗiba kawai da za ka yi wa kuma saka jaki. Wanda sa ka gina Ka'aba, da ya gama gina, sai Allah ya ce hau kai ya kiran sallah. Ya hau kai, to kiran da zai yi kiran haji zai dama. To amma da ya tashi sai ce Allah, sai ga Jibril. Allah ce karka ce akbar, wa azin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Haka aka ce kai kiran aikin haji. Annabi Ibrahim ya kalli nan irera. Allah ce za mu isar wanda yake tsatso ma idan ya sai ya zo nan. In ka ga bai zo bai ji ba, Allah ka sa mu ji. Ko ba ka ba? Ya gaba ya kudu ya arewa.
Kiran sallah da muke mai sallah a yanzu, ba annabin da Allah iya da kiran sallah. Duk annaban Allah da ba a kiran sallah ke sallah. Sallah su sun da kawai. Amma a zamanin Annabi Muhammad, dan Allah ya girmama annabi, ya zama duk sakan duniya ba ai sai ana kiran manzo Allah alaihi salatu wasalam. Da annabi ya kira daga Makka ya dawo Madina, sahabbai suka taru: "Ya nabi rahmati, ya za mu yi ilan mu sanar da a tare a bauta Allah?" Sai ce: "Gaskiya ne, ku bani shawara." Ka san annabi sarkin shawara ne. "Ku bani shawara." Sai Sa'ad ya ce: "Ya annabi Allah, da ni dan farauta ne, amma da Allah ya aiko ka sai na zubar da farautar, sai na bika dan aiko gwagwarmaya da ni a kasa la ilaha illallah. Ya nabi Allah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, shine busar ƙaho. A bani ƙaho, ka faɗi adadin da kake so in busa a jiki, da an ji a to sallah." Sai annabi a Musa Yahuda ne za su. Wani ce: "Ka annabi Allah, a bani ƙarfe da ƙarfe, in hau kan talli kan tudu, in kada kyalan kyalan kyalan, da an ji a to sallah." Annabi ya nasara ne za su. Wani ce: "Annabin Allah, to a haɗa wuta man." Ya ce: "Majusawa ita ke bautawa, na cikin gida bai san busa ba. Ya nabi Allah, mun gama basira mu ta tsaya, ba mu shawara." Ya ce: "Ku je, Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah a tare a sallah." Wannan kiran sallah da muke baya cikin Qur'ani, baya hadisin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. A ina aka same shi? A mafarki. Sayyidina Umar bin Khattab da Abu Baruza da Ibn Akram al-Ajlani da Abdullahi, su biyar suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba. Ku kewaya ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyalan. Sai na Umar yana gida ya farka, Ibn Akram al-Ajlani farka, Abdullahi ya farka, amma duk suka farka, aka zo sallah masallaci, aka sallah asuba. Sai na Umar ne ke ce: "Ya annabi rahama, wallahi jiya ne mafarki an ɗauke daga nan Madina an kai ni Ka'aba, ina dawa bi sai karanto wannan kiran sallah." Annabi kai wannan kiran sallah ne. Sai Abdullahi ne ke ya faɗa shi, ah, kun yi daidai da Umar. Sai ga Ibn Aqram al-Ajlani ya shigo, shi ma ya faɗa shi, kun yi daidai da Umar. Ina Bilal ibn Rabah? Aka kira sai na Bilal. Annabi ce ku yaƙuri, yana da murya, ku sanar da shi. Umar karanto mar. Umar ina kiran sallah irin wannan da ne. Sai ya ce: "Kai ma Abdullahi karanto." Ya Nabi Allah, in dai irin na Umar ne na yake. Ya ce: "To Allah ya da sauran ma da shi." A zuhur ta zo, annabi ce: "Hau ka kira sallah irin wanda aka yi mata." Sai na Bilal ya hau kan mumbari ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, yana zuwa ƙarshe sai matan Madina da mazan Madina wanda ba zo ba, gaban yamma, kudu, arewa, kan kace mai masallacin manzo Allah cika, wani ba takalmi zo, wani ba hula, wata ba mayafi, haka aka cika masallacin. Annabi ya fito ya ce: "Ya aka lafiya?" Suka ci wani kira muka ji mun ta kiran tashin alkiyama ne, muka ce mu zarto mun ka dan mu tsira. Yace: "A'a, duk inda mumini yake wannan duk abin da yake yi, to Allah ya haramta mu wannan abu zai wannan sallar." Matsayin kiran sallah kenan. Ko kasuwa kaje kaji an ce Allahu akbar, da ka tashi hayya ala sala, ku to gun sallah, hayya ala fala, ku to gun tsira. Da ka shago kuka sai da kwandara ka sai da haram, aka yi hadisin manzo. Kawai dai ba aikin daidai, Allah ya yafe mana. Allah haka ne ai. Annabi ce mudura manoma ne, in ka sa fatanya haka a ƙasa kana ji an ce Allahu akbar, kakka janyo ba ta a nan, kaka ɗauke ta ba ka ba Allah. Ka zo wancan kiran ka zo ka yi shi. Aka zo aka yi sallah ta azo, aka zo la'asar, Bilal ya hau ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril a fusace: "Ya nabi Allah, ya ce a gaida ka, wannan kiran sallar kuskure ne, ba daidai ba ne." Ha, sai manzo Allah idan sai ya canja, gashin jikinsa ya tashi tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo mutu shirya ba. Sai ce: "Ya Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, karɓo gyaran." Gyara ce: "Ai da gyaran na zo maka." To Jibril, me gyara? Ce: "Gyaran ɗaya ne tak. Allah ce ana kwaɗa ma kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba. Dan me za a kira shi kaɗai ba kai? In dai shi kaɗai ya ce ba za a kuma an ɗauke ka an tona ka da shi, sannan kiran sallah zai cika." Ka ji matsayin Annabi Muhammad. Yasa ba ka isa kai kiran sallah ba manzon Allah ba. Ko akwai masallacin da zai wannan? Da ya za ta kai sakko Allah ma an kaɗe ta shi, an tsarkake ya ce baya so sai an sa wannan. Tare shi manzon Allah bawan Allah ne, amma Allah ce da shi za a yi tafiya, kuma dole sai ka saka shi. To mai wannan matsayin ba Sa Allah da kansa ya ce a Qur'ani, in ka ji ka fi son babanka mahaifi akan son manzon Allah, ka ji ka fi son babanka akan son manzon Allah, ka ji ka fi son matarka akan son manzon Allah, ka ji ka fi son ɗanka akan son manzon Allah, ka ji ka fi son kasuwancinka akan son manzon Allah, ka ji ka fi son kuɗinka akan son manzon Allah, ka ji ka fi son gidanka akan son manzon Allah, ka ji ka fi son gonarka akan son manzon Allah, sai Allah ya ce ma kai fasiki ne. Fasiki, haka Allah ya ce ma, ba na faɗa ba. Sai ya ce ka gaya wa duniya, ka ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Kaga jaddadawa ne. Kowa ya san aya nan, kowa ya san aya. Ka ji dai a ranka wallahi babanka ta fi Annabi Muhammad, kai fasiki ne. Ka san ko sai mun yi da gaske, sai mun caja jikin mutum, mun tsaya mun nutsu, mu ce to annabin nan da Qur'anin nan da yake sauka yake mana bayani, ba fa mansuhiyar aya bace, tana aiki a Qur'ani. Saboda haka in ka ne annabi wani gani gani kenan, ya buɗe memorin kwakwalwarka, cusa mata ƙaunar Annabi Muhammad. Shi ne ka samu tsira, ka samu nutsuwa. Amma ka ce ba ka da annabi, komai ya lalace, komai a lalace yake a tare da kai. Ka sa annabi a gaba, shine komai a tare da kai. Ka tabbatar da yafi komai a gabanka, kuma duk wani abu da za ka yi wa Allah sai ka san annabi ya zama shine wasila. Wasila ba shine tsari ba? To akwai tsarin da kake bin fiye da manzon Allah ko akwai shi? Ba ka da shi fiye da manzon Allah. To kaga ana aka ɗauki annabi aka sa shi Abdullahi ibn Ubayyi ibn Salul ra'sul munafiqina, Allah ya tsine masa. Sai kuma ya kai to addini fa ya zama na mutum, ya zama na Allah da na annabi. An yi kiran Allah shi kadai, annabi ya ce, Allah ya ce, sai an ta ƙarshe. Wai ba za a rasa irin wayannan mutanen ba. Yasa kan ka sake kai tuntuɓe akan tafiyar manzon Allah. In kai tuntuɓe an yi asara. Abdullahi ibn Ubay sahabin annabi ne, amma dan wuta ne. Yanzu ma na faɗa na tsine masa. Saboda me aka tsine masa? Da ya kaji annabi ya zo za a yi sallah. In ka je masallacin annabi ka bayan annabi sallah, ga shi a baya kai bayan sa lokaci ya ko. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya faranta duk wanda zo nan, Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma wannan karatuttuka yana nan awa 500 ne. An ce an tuwa kasu bi ni'matullahi shukra farkuwa wala in shakartum. Awa 500 ne na yi bayani akan Annabi Muhammad. Kamar ba adakawa za ka ɗauko su tun daga na ɗaya, za ka rinka bi sai kai awa 500. Wannan na faɗa ne don godiya ga Allah. Tun ba duniya ba sama, har shi ma Annabi Muhammad tun babu shi har aka samar da shi, aka yi halitta halitta, har aka je duk halitta da yadda Allah ya kirkiro duniya ba ita da abin da yake har zuwa wa mata ta tsara da Allah ya faɗa, duk za ka ga wannan tafiyar. Matafiya ce ta Allah. Ƙara mana ƙaunar manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.